ICPC ta sake tsare Malam Nasiru El Rufa'i. 'Yan majalisar tarayya guda takwas daga Kano sun bar NNPP zuwa APC. Farashin man fetur a ƙasar Amurka ya haura dala 8 kan kowane galan. Ga cikakkun labaran tare da ni Hamisu MD Ibrahim. Hukumar ICPC ta sake tsare tsohon gwamnan Kaduna, Malam Nasiru El Rufa'i, bayan sakinsa na wasu kwanaki da aka yi a ranar 27 ga watan Maris ɗin shekarar 2026 sakamakon rasuwar mahaifiyarsa. Jaridar Daily Trust ta ruwaito yadda aka sake gurfanar da shi a gaban kotu a ranar Talata, inda ya bayyana a babbar kotun jihar Kaduna kan wani sabon zargi da ICPC ta shigar a kansa. Sai dai rashin halartar wanda ake ƙara tare da shi ya sa aka ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 10 ga watan Afrilun shekarar 2026. Daga nan ne aka wuce da shi zuwa babbar kotun tarayya da ke Kaduna domin sauraron buƙatarsa ta beli. Tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano kuma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2023, Nasiru Yusuf Gawuna, ya koma jam'iyyar ADC. An gudanar da taron sauya sheƙarsa ne a ranar Talata a mazaɓarsa ta Gawuna da ke ƙaramar hukumar Nasarawa, inda aka ba shi katin zama ɗan jam'iyyar ADC a gaban jagoran Kwankwasiyya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tare da sauran shugabannin jam'iyyar. Sauya sheƙar Gawuna na zuwa ne kwanaki 2 kacal bayan ya fice daga jam'iyyar APC, inda ya bayyana dalilai na ƙashin kansa ne ya sa shi yanke wannan shawara. 'Yan majalisar wakilai takwas daga jihar Kano sun sanar da cewa sun sauya sheƙa daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. An bayyana sauya sheƙar tasu ne a hukumance yayin zaman majalisar wanda Tajudeen Abbas, kakakin majalisar wakilai, ya jagoranta. A cikin wasiƙu daban-daban da aka karanta a zauren majalisar, 'yan majalisar sun bayyana cewa rikicin cikin gida da ke addabar NNPP ne ya sa suka yanke shawarar ficewa daga cikinta. Farashin man fetur a ƙasar Amurka ya haura dala 8 kan kowane galan, karo na farko cikin kusan shekaru 4, sakamakon rikicin tsaro da ya shafi mashigar Strait of Hormuz. Bayanai daga ƙungiyar masu abeban hawa ta Amurka, American Automobile Association, sun nuna cewa matsakaicin farashin ya kai dala 8 daga ƙasa da dala 3 a ƙarshen watan Fabrairu. Rahoton da jaridar Daily Trust ya tattaro sun ce tashin farashin na da alaƙa da rikicin da ake yi tsakanin Iran da Amurka bayan matakan soja da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɗauka. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanun su. ICPC ta sake tsare Malam Nasiru El Rufa'i. 'Yan majalisar tarayya guda takwas daga Kano sun bar NNPP zuwa APC. Farashin man fetur a ƙasar Amurka ya haura dala 8 kan kowane galan. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, Ni Hanisu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.